Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Jaruma Ummi Zeezee ta yi yunƙurin kashe kanta. Matar da ta kutuntuma wa Buhari a shari'a tana shan raddi. A yammacin jiya Ummi Zeezee ta ba da wata sanarwa da ta tada hankalin mutane na irin halin kuncin rayuwar da take ciki da har yasa take tunanin kashe kanta, wanda ta rubuta cikin harshen Turanci cewa a 'yan kwanakin nan ina rayuwa ne cikin kuncin rayuwa da har ta kai ni ina tunanin kashe kaina. Amma dan Allah kar wanda ya tambaye ni dalilin da ya saka. Addu'a kawai nake buƙata daga gare ku. Sai dai tun a lokacin da ta yi rubutun, abokan sana'arta da masoya ke ta bata haƙuri da nusar da ita komai yayi zafi maganin sa Allah, addu'a ya kamata ta yi. Cikin waɗanda suka yi mata tsokaci sun haɗa da Maryam Booth, inda ta ce tawakkali babban yaya. Ina miƙo soyayya ta da addu'a. Aisha Tsamiya ma ta rubuta mata cewa Allah ya sauƙaƙa miki, subhanallah. Shafin Fim Magazine ko suka ce rayuwa sai haƙuri Zizi, komai mai wucewa ne, muna son ki. Aisha Haruna Kalo ta ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Yakubu producer ko mai shafin Gwammaja Entertainment ya ce mata ki dinga addu'a, sallah akan lokaci da ambatan Allah. Baya ga wannan, ma'abota dandalin sada zumunta sun yi rubuce-rubuce da dama kan wannan yunkuri na Zizi. Kaɗan daga ciki sun haɗa da mai shafin CMC 0 If, inda ya rubuta cewa Assalamu alaikum ‘yan uwana. Na ga wani post akan wannan baiwa Allah da take ikirari ko ta yi bayani akan za ta kashe kanta. A nawa tunanin baiwa Allah nan wato Ummi Zeezee na buƙatar taimako da kulawa na musamman. Wanda suke kusa da ita su duba ta ga wani hali take har yasa take wannan mugun tunanin. Na ga ana ta zaginta ana cewa musulma ce ba ta da tawakkali, yanyan yanyan surutu dai marasa daɗi. Kun manta cewa kowane ɗan adam yana da rauni? Akwai masu raunin addini. Za ku ga mutum musulmi ne amma yana da rauni sosai yadda ba kwa tunani. Idan ya wani abu za ku ce ma ba musulmi ba ne. Akwai irin su. A nawa shawarin bai kamata muna zagin ƴan uwanmu ba. Mu kenan kullum cikin zagin kanmu, jira muke yi abu kaɗan ya faru. Wallahi da ƴar kudu ce ta wannan post ɗin da yanzu kun ga da suka haɗa kai, suka fara kiraye-kirayen waya saboda a duba halin da take ciki. Wannan ra'ayina ne, ba lalle ne ya zama tunanin mu ya zo ɗaya ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane mu gyara, amin. Shi ko Datta Asalafi a nasa rubutun cewa yayi, duk wanda bai ji bari ba zai ga huhu. Ummi Zeezee, tsohuwar tauraruwar Hausa fim wacce duniya ta kare mata, ta wallafa takaitaccen jawabi a shafinta na Instagram cewa za ta hallaka kanta. Tsohuwar tauraruwar ta ce don Allah kada kowa ya tambaye ta dalilin da yasa take so ta aikata wannan danyen aiki na kisan kanta. Ta ce abin da kawai take buƙata shine addu'a. Kamar yadda za ku gani ta rubuta da yaren Turawan mulkin mallaka. A gaskiya ni Datta Asalafi ban yi mamakin jin haka daga wannan matan ba, domin ina da cikakken masaniya akan tsarin rayuwarta da kuma halin da take ciki. Sai dai bata bayyana ba a fili, don haka ni ma ba zan bayyana ba. Irin wannan rayuwar abin kyama ne. Tun farko malamai da mutanen kirki na ba su shawara da yin nasiha da su ji tsoron Allah, su canza tsarin rayuwarsu, amma ba sa ji. Sun zaɓi rayuwar son zuciya, gashi nan duniya ta kai su tabaro. Duk da kamar mace budurwa da cikar dirinta da kyawun surarta wanda yake jan hankali da tayar da sha'awar maza. A kwana a tashi idan tana raye, sai ta riski shekarun tsufa, sai ta kai matakin da idan za ta yi tsirara haihuwar uwarta akan idon ɗa namiji, ba zai ji sha'awarta ba saboda tsufa. Sana'ar Hausa fim ko sana'ar bin maza ga mace musulma ba alheri ba ne ko kaɗan, kuma ba abu ne mai kyau ba. Domin idan sana'ar Hausa fim abu ne mai kyau, da mun ga manyan daraktoci suna saka matansu da 'ya'yansu da ƙannansu a ciki. Gidan mijin nan dai shine rufin asiri, kuma duk tsananin wahalar gidan miji ya fi zaman banza ba aure alheri. Ita mace rayuwarta gaba ɗaya abin tausayi ne. Duk abin da za ta samu na dukiya, duk mukami da za ta riƙe, darajarta da mutuncinta da jin daɗin rayuwarta wallahi yana gidan mijinta na aure. Amma mafi yawancinsu ba sa ganewa. Gurɓatattun 'yan boko aƙida sun ribaci zukatansu. Muna tausayawa rayuwar wannan mata. Hakika inda tana da tarbiyya na addini da bata faɗi haka ba. Domin duk matsalar da ke damunta za ta samu mafita a Qur'ani da hadisi. Amma sai gashi ta zaɓi mummunan ƙarshe irin wanda limamanta Yahudawa da Nasara ke yi wajen kashe kansu idan duniyar ta musu kunci. Muna yi wannan matan nasiha a matsayinta na musulma. Ta sani a musulunci duk wanda ya kashe kansa sakamakon sa wutar jahannama ne. Duk matsalar da ke damunki akwai mafita a addinin musulunci. Sannan da ƙarshe ina baki shawara ki tuba tsakaninki da Allah, ki rufe wannan gida naki, ki yi gaggawa canza ƙawayenki da waɗannan abokan hulɗar naki. Inda Halima ki canza gari ki nemi miji ki aure, za ki samu sassauci insha Allah. Ya hayya ya ƙayi muka ba wannan matar mafita na alheri. Ya Allah ka dube ta da idan rahamarka, amin. A nan kuma wata mata ce 'yan Najeriya mazauniyar ƙasar Birtaniya a birnin London mai suna Saratu Ishaya Audu. Ta shiga bakin duniya da shan raddi da zagi bayan kutuntuma wa shugaba Buhari a shari'a da ta yi a yayin zanga-zangar nuna adawa da zuwan Buharin ƙasar domin duba lafiyar shi.
Kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata dai, shugaban ya dira a babban birnin London din don ganin likita kamar yadda ya saba. Sai dai wannan tafiya tashi ta haddasa cece kuce a gidan Najeriya da ma can ƙasar da ya je, inda 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Omokri, hadimin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, suka yi zanga-zangar nuna adawa da zuwan nashi. Wannan baiwa Allah Sara ta fi mai kora shafawa, inda kura ta tafi kuka, kasancewa an ganta kuma an ji ta tana kutuntuma shugaban a shari'a da harshen Hausa.
Ka fito ka koma gida, ka koma gida, ka gina mana asibiti a gida, ka gina asibiti a gida. Go and build a hospital in Nigeria. Dan bura ubanka, Buhari wawa, shege, wawa, shege. Me za ka yi mun? Me za ka yi mun?
Buhari ka je gida, Buhari ka je gida, Buhari ka je gida.
Hausawa na cewa kaza na taka ɗanta ne ba wai don ba ta san shi ba. Hakan ce ta faru a nan. Duk da irin yadda 'yan arewa ke kokawa da salon mulkin na shugaba Buhari, da yadda suke ganin an maida su saniyar ware wajen kulawa da damuwarsu, da sauran ƙorafe-ƙorafe da ke sa su soki shugaban. Amma a wannan karan ɗaukacin su ba su ji daɗin wannan cin zarafi da wannan kafira ta yi wa shugaban ba, inda aka dinga wallafa hotunan ta ana mata raddi Allah wadai. A nan ma dai gida Najeriya wasu na nuna rashin jin daɗin su na wannan tafiyar da shugaban ya yi, a daidai lokacin da ƙungiyar likitocin ƙasar suka tsunduma yajin aiki, wanda shugaban ya tsallake ya tafi ba tare da ya ji kokensu ba.